Ya faru a duniya, ganin damar Allah ne ya farar da shi bisa ga tsarinsa na gudanar da duniya. Fala yakhruju an iradatihi shay'un, ba wani abu da yake fita daga ƙarƙashin ikon Allah da ganin damarsa. Wa fi hadha raddun alal qadariyyati, cikin wannan batu akwai raddi ga masu kore kaddara. Qadariyya su ne allazina yas'umuna alla qadara, waɗanda suke cewa ba kaddara, Allah bai da hannu cikin gudanar da duniya, nature ce kawai take gudanar da duniya. An gane ko? Nature suke cewa, nature ce take gudanar da duniya, ba hannun Allah a ciki. To cikin wannan ayoyi da wannan nassosi da muka karanta akwai raddi ga masu irin wannan aƙida, domin Allah ya tabbatarwa da kansa irada kauniya, ganin damarsa da hannunsa wajen gudanar da duniya, bal ma shi kaɗai ne mai wannan, babu mai yi in ba shi ba. Da haka alƙadariya allazina yanfuna alqadara su ne waɗanda suke kore kaddara, wa yaz'umuna, suke riya cewa annal abda, cewa wai kowane bawa, huwa allazi yakhluqu fi'la nafsihi, shi yake halittar abin da ya ga damar ya aikata. Yanzu su a aqidar qadariyawa, yau da ka zo masallacin nan kana sauraron karatu, ganin daman ka ne, ba wani Allah da ya kawo ka, kai ka kawo kanka, da baka ga dama ba ba za ka zo ba. Su a tunaninsu, su a aqidarsu. An gane ko? Da haka suka ce ba wani kaddara Allah, in ka ga dama kai ne kake yin abu, in baka ga dama ba ba za ka yi ba. To a haukarsu kenan. Amma a hankali shine Allah shi yake juya kowa, da yaddarsa da gudanarwarsa kake yin abu, ba da ganin damarka ba. An gane ko? Idan Allah bai baka ran ba, za ka yi motsin? Idan bai baka lafiyar ba, za ka motsa? Idan bai baka hankalin ba, za ka yi tunani? To kuma duk wanda shi ya maka wannan kuma a ce babu hannunsa a ciki? Ba zai yiwu ba. An gane ko? To da haka Allah subhanahu wataala shi yake kaddara duk wani abu da zai faru, kuma wannan abun bai isa ya faru sabanin kaddara Allah ba subhanahu wataala, tare da kuma Allah ya ba wa ɗan adam zaɓi. An gane ko? Musamman a wajen gudanar da ayyukan shi ɗan adam ɗin, ba wai a wajen gudanar da ayyukan Allah ba. A'a, shi Allah a ayyukansa ba mai hannu kwata-kwata a ciki, amma a ayyukan bayi to akwai kaso na Allah da kuma kaso na bawa. Allah shi ya haskaka maka imani, kai kuma ka tashi kai sallah. Da hasken imanin da ya sama a rai kake sallah. Inda bai haskaka maka imanin ba, da ba za ka yadda da sallah ba, ba za ka yi ta ba. To da haka ba za a ce ba hannun Allah ba, akwai hannun Allah a ciki, kai kuma da me zaɓinka. Allah ne bai haskaka wa kafirai imani ba saboda wata hikima tasa, shi yasa kuma ba su yi imanin ba, kuma suke abin da suka ga dama saɓanin na imanin. Wannan ganin damar Allah ne subhanahu wataala. To amma tare da haka baka cewa ai kenan idan Allah ya hukunta su ko ya azabtar da su dan ba su yi imani ba ya zalunce su. A'a. An gane ko? Yanzu kamar ni ne in aje maka ga dutse ga ₦1000, sai in ce zaɓi, sai ka zaɓi dutse, sai ka ce na zalunce ka? Kuma a wajen kasa maka ɗin nan sai da nace maka wannan dutse ne, ga amfaninsa, ga amfaninsa, ga cutarwarsa. Wannan ₦1000 ce, ga amfaninta, ga amfaninta, ga cutarwarta. Kuma na sa maka hankalinka gane, sai ka zaɓi dutse. Laifina ne yanzu? Laifinka ne. Ni na gama maka abin da zan maka. To da haka Allah subhanahu wataala ya gama wa ɗan adam abin da zai masa, na bashi hankali da tunani da kuma aiko masa annabawa da saukar masa da littafi, amma kuma ya bashi zaɓi, ya zaɓi wanda yake so. Duk wanda kaga ya kafirce, Allah bai gaza wajen bayyanan masa da gaskiya ba, amma shi ne bai zaɓi gaskiyar ba, sai Allah ya bashi da abin da ya zaɓa. Duk wanda kaga ya shiryu, Allah Maɗaukakin sarki ya masa bayani na shirya, ya gamsu kuma ya zaɓa, shi kuma Allah sai ya taimaka masa, sai ya tallafa masa. Ina ba ta an gane. Da haka wayujidu fi'ila nafsihi, kuma suke cewa wai ɗan adam shi yake samarwa da kansa da kansa abin da zai aikata. Sai ce ta'ala Allahu amma yaqulun, Allah ya fi ƙarfin wannan magana da suke faɗa. Wa huwa ta'jizun lillahi, domin jingina gajiyawa ne ga Allah. Wa annahu yakunu fi khalqihi ma la yuriduhu subhanahu wata'ala, kuma riyawa ne cewa wani abu yana faruwa cikin halittar Allah wanda Allah baya so, ma'ana kamar abin ya fi ƙarfinsa kenan, wal iyazu billah. Sai ce fa hadha wasfun lahu bin naqsi, in an tafi haka to an siffanta Allah da gajiyawa da tawaya. Fa jami'u ma yakunu fil kauni min khairin wa sharrin, duk abin da yake faruwa a duniya na alkhairi ko kishiyarsa, fa innahu bi iradatihi, da ganin daman Allah.
Fa yakhluqu alkhayra li hikmatin, Allah shi ya halicci alheri dan wata hikima, wa yakhluqu sharra li hikmatin, kuma shi ya halicci sharri dan wata hikima. Fa huwa min jihati khalqihi lahu laysa bi sharrin. Da haka ta ɓangaren halittar da Allah ya yi na sharri, shi fa ba sharri ba ne. Yanzu misali, ku ba mu misalin abu ƙwaya ɗaya na sharri wanda Allah ne ya halicce shi. Eh? To, sun faɗi dabbobi waɗanda suke masu cizo ko masu cutar da ɗan adam, kura, wani ya ce maciji. To shi Allah ya halicci maciji, ya halicci kura da hikima. Tare da kura za ta cuci ɗan adam, maciji zai cuci ɗan adam ko? Amma shi Allah ba dan ya cuce kan ya halicce shi ba. Hikimomin da ya halicce shi dan su suna da yawa birjik. Daga cikin hikimar dan ka san shi Allah mai iko ne. Yadda yake iya halittar dabbar da kake sarrafawa, kuma zai iya halittar dabbar da ba za ka iya sarrafa ta ba. Yadda yake da iko ya halicci dabbar da ba ka tsoronta sai dai ta ji tsoronka, to kuma yana da ikon ya halicci dabbar da kai kuma za ka ji tsoronta. Kaga akwai hikimomi. Sannan Allah cikin hikimarsa so yake wannan duniyar ta rayu. Yana daga cikin abin da yake raya duniya gine-gine a cikinta da yin abubuwa daban-daban, kowanne da hikima. To daga cikin abubuwan da suke ƙawata duniya akwai samuwar namun dawa. Domin inda babu namun dawa, to duniya za ta samu tawaya ta wannan ɓangaren. Yanzu da babu namun dawa, ya za a yi gidan zu? Ya za a haka je kallon namun dawa? To yanzu duk masu aiki a gidan zu, da babu namun dawa ba su da wannan aikin. Ko ba haka ba? To hikimomin Allah suna da yawa. Duk da kai abin da kawai kake kallo, kura tana cutar ɗan adam, maciji yana cutar ɗan adam, amma baka kalli wasu hikimomin ba koma bayan wannan banda cutar. Yanzu sauro da Allah ya halicce shi, mu ne muke ganin kamar babu hikima cikin halittar sauro, amma akwai hikima sosai. Yanzu da babu sauro, ina maganan maganin sauro? Yanzu ta sanadiyar maganin sauro, ka san mutum nawa suka yi arziki? To in ba sauron kuma ba, sai ai maganin me? Sai dai wani abu ba dai sauro ba. Yanzu ka kalli iri-iri na maganin sauro da ake ta yi, mutane suna ta samun kimiyya da fasaha ta yin maganin sauro. Wani ya yi mai gida irin raga-ragan nan ko, wani ya yi na feshi, wani ya yi na hayaƙi. Kai yanzu ga wani ma wanda ake sokawa a jikin lantarki, kukansa ne kawai sauro baya so. Yadda sauro yake maka kuka ya hana ka bacci, shi ma akwai abin da yake masa kuka ya kore shi. To Allah yana da hikimomi da yawa. To duk abin da Allah ya halitta, ko da abin nan mai cutarwa ne, shi ba dan ya cutar ya yi shi ba. Yana da hikimomi da yawa da ya yi su dan shi. Don haka shi a wajensa abin ba sharri ba ne, kai ne a wajenka abin yake ne sharri. Yanzu rashin lafiyar ɗan adam, waye yake son rashin lafiya? Ba mai so. Amma rashin lafiya yana da amfani ko bai da amfani? Yana da shi. Kai kanka da baka da lafiyar, rashin lafiyan yana maka amfani, dan in an gaya maka zaka gane. Yana daga cikin amfanin rashin lafiya ga wanda ya rashin lafiyar, wanke zunubi ne. Wanke zunubi ne. Da haka da ɗan adam ya san amfanin rashin lafiya a gare shi, da ba zai fatan kai ya rashin lafiya ba. Shi yasa sahabbai da suka fi mu fahimtar Allah, suka fi mu fahimtar hikimomin Allah, in suka yi kwana ɗaya biyu, wata ɗaya biyu ba su yi rashin lafiya ba, tsorata suke yi. Anya kwa lafiya? Sai su tsorata. Amma kai yanzu sai kai shekara 10, sai dai ma ka rinka alfahari, shekara 10 ban taɓa ciwon kai ba. Ayya, ayya. Ina fata an gane. To da haka dai ko da an ce maka Allah shi ya halicci sharri, to kar ka ɗauka cewa ya halicci sharrin ne don ya cutar da kai. A'a, ya halicce shi ne don wata hikima. Kuma idan da Allah kawai kyawawan abubuwa yake halitta, to masu ja da Allah za su ce bai da ikon yayi munana. Shi yasa Allah duk inda ya maka abu sai ya maka kishiyarsa, dan ya nuna maka ya iya wancan, ya iya wannan. To wannan ita ce kamala. Kamala. Mutumin da kawai kyakkyawa ya iya, bai iya mummuna ba, yana da naƙasu. To amma shi Allah kammalalle ne ta kowace fuskar kamala, zai maka mai kyau, zai maka mara kyau. Shi yasa a wajen yi wa kansa kirari sai kaga yana faɗar abubuwa da kishiyoyinsa. Wa annahu huwa amata wa ahaya, shine mai kashewa mai rayawa. Dan adam baya son mutuwa amma yana son rayuwa. To amma Allah dan ya nuna maka isa da iyawa, mutuwar tasa ce, rayuwar ma tasa ce. Wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha.
Shi ya halicci nau'i biyu na halitta, mata da maza. An gane ko? Wa annahu huwa adhaka wa abaka. Allah shi yake sa dariya ya sa kuka, dan iyawa ce. Yanzu wani duk yadda aka ce ya sa ka kuka bai isa ba, wallahi ba zai iya ba. Amma Allah ne cikin ƙasa da sakan in ya so sai ka fashe da dariya, ƙasa da sakan ya sa ka kuka, in ya so kuma ya haɗa ma biyun a lokaci ɗaya, jini da majina kenan. Wannan iyawa ce. Yanzu nan kana zaune baka da ko silai 5, a ce an baka biliyan 1, ai sai dariya. Yanzu nan kana zaune a ce uwarka ta mutu, ai sai kuka. Yanzu nan a ce an maka haihuwa, kuma yanzu nan a ce ɗanka ya mutu, kaga ai jini da majina kenan, ya saka kuka ya saka dariya. Haka wasu malamai suka ce. Wasu malamai suka ce a'a, yayi wasu halittun suna kuka, wasu halittun kuma suna dariya, wasu halittun su yi kukan kuma su yi dariyar. Yanzu sa yana dariya, har kirari ake masa, sa ba ka dariya sai hamma, kuma Allah ya yi shi. Jaki yana dariya sai me? A'a, shi da shi jaki Allah ya rikitar da mu a cikin jaki. Baka isa ka gane me kukan jaki me dariyarsa ba. Sautin kukan shine sautin dariyar. Ya ci ya ƙoshi yayi wannan, kuma ka dake shi yayi wannan, sai ka kasa gane to me yake yi. Wai in jaki ya ji duka ya ha ha, dariya ce ko kuka ce? In ya ci ya ƙoshi kuma ya ha ha, dariya ce ko kuka ce? Kaga baka gane ba. Amma ɗan adam shi kuma in yana dariya ana ganewa, in yana kuka ana ganewa. To wannan iyawar Allah kenan. Wa annahu huwa adhaka wa abka, li'annahu li hikmatin azima, domin shi Allah duk wata halitta da yayi akwai wata babbar hikima da ya aje a cikin halittar, wa li ghayatin azima, kuma akwai wata makura da yake so ya kai gare ta mai girma ta wannan halittar. Yace wa hiyal ibtila wal imtihan, wanda makura shine jarraba bayi. Abin da yasa Allah ya munanan abubuwa ya kyawawa dan ya jarraba mu. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Allah ya baka kuɗi abu ne mai kyau, jarrabawa ce. Ya hana ka kuɗi, talauci, ya jarabce ka da shi, jarrabawa ce. Ya baka mulki abu ne mai kyau, jarrabawa ce. Ya hana ka mulki abu ne mai kyau, jarrabawa ce. Ya baka ɗa abu ne mai kyau, jarrabawa ce. Ya hana ka haihuwa abu ne mara kyau, jarrabawa ce. Da haka hikimar Allah ta yin abubuwa kyawawa da munana don ya jarabci bayi da duka biyun. Wani idan aka yi masa alkhairi sai ya yaba, amma aka yi masa sharri sai ya kasa haƙuri, sai ya zagi, sai ya rashin mutunci, sai ya rashin ladabi. Shine Allah ya ce fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahana. Sai Allah ce kalla. Akwai daga cikin mutane wanda idan Allah ya biya masa bukatarsa sai ya ce ai mu na Allah ne, mu Allah yake so, mu din na wasa ne, wai gwari ya ba da magani an sha an mutu, yace mu din na wasa ne. Akwai wanda shi kuma idan Allah ya jarabce shi da talauci sai ce shi Allah baya son sa, su duniya wasu suka rabo, wasu suka rako, ku ci a nan ma ci a can, yayi ta faɗa kalmomi na ridda. Wani ma ka samu ba zai sallah ba in bai da kuɗi. To kaga wannan bai san Allah ba, bai san Allah ba. To daka Allah yana baka kyakkyawa ne dan ya gwada ka, wani lokaci kuma ya baka mummuna, ita ma jarrabawa ce. In ya baka kyakkyawa sai ka gode masa, in ya jarabce ka da rashi ko ya baka mummuna to kuma sai ka yi haƙuri. To kowanne idan ka yi ka ci jarrabawa. Yanzu da a ce Allah bai ɗora wa bayi yin rashin lafiya ba, to ladan da ake samu ta rashin lafiya an rasa shi, ko ba haka ba? Da Allah bai rinka jarrabar bayi da wata mummunan asara ba, to ladan da ake samu in an shiga asara an yi haƙuri ba za ka samu ba. To da haka Allah sai ba mu abubuwa daban-daban, kyawawa da munana, kowannen su jarrabawa ce. To sannan hikimar wata mizul khabith min at-tayyib, dan Allah ya ware mai kyau da mara kyau. Duk wanda Allah ya jarabce shi da kyakkyawa ya gode, ya jarabce shi da mummuna ya haƙuri, ya ci jarabawa. Duk wanda Allah ya jarabce shi da kyakkyawa ya gode, ya jarabce shi da mummuna ya kiye masa ya yi haƙuri, ya ta gaya wa Allah maganganu, to kaga wannan ya nuna ba na ƙwarai ba ne, bara gurbi ne. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Haka za mu yi ta jarraba ku har sai mun fitar da Masu haƙurin cikinku, an gane ko, da masu ƙoƙarin cikinku, sannan sai an yi yunwa maitar kowa ta fito fili an gane. Yanzu idan a haka ne ana tafiya, kowa zai ce maka shi na Allah ne, kowa mutumin kirki ne. Amma akwai lokacin da ake gane na Allah, akwai lokacin da ake gane mutumin kirkin gaske ba na baki ba. Idan Allah ya jarabce ka da wata jarrabawa, to a nan ake ganewa. Allah ya jarabce ka da wata musiba, ka tafi wajen boka dan ya yaye ma. Ya jarabce ka da wata musiba, ka hau kukan kere, na shiga uku na lalace. To kaga ba nagari ba ne kai. Amma nagari shine Allah ya ce wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan musiba ta same ka, ka sani duk duniya ba wanda ya sai yayi maka sai Allah. Kuma ka tsaya a nan, ka faɗi abin da Allah ya ce a faɗa in musiba ta faru, baka saki bakinka ka yi ta miyagun maganganu ba, to wannan ya nuna kai ne na gari, kai ne na gari. An gane ko? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wata rana yana tafiya, sai biyo ta gefen wata makabarta, sai tarar da wata mata akan kabari tana ta kuka. Manzo Allah ya je ya ce mata, baiwa Allah, ta bayanta, ki yi haƙuri ki tashi. Sai ta fusata, ta ce ilaika anni fa innaka lam tusabbi musibati, ja jiki ka bani waje. Dama kai musibar da ta same ni ta same ka, ba a san ma me za ka yi ba. Ta faɗi maganganu na rashin mutunci, saboda shedan ya fi ƙarfinta, ta kasa mallaka zuciyarta. Sai manzo Allah ya janye jiki, sai ya tafiyarsa. Sai aka ga ta ci gaba. Sai wasu suka zo suka ce mata, baiwa Allah, wancan mutumin me ya ce da ke? Ta ce kun ji abin da ya ce mun. Ke kuma me kika ce masa? Kuma ga abin da nace. Kin san waye? A'a, annabi ne fa. Sannan ta dawo hayyacinta ta juyo, sai ta rugo a guje ta taho gidan annabi. Da ta zo ba wani mai tsaron ƙofa, ta shiga kai tsaye. Ta zo ta ce, ya ma'aikin Allah, na haƙura, na ɗau dangana. Sai ce, a uwar bari kika gani, ai bari ba shegiya bace da ubanta. Yan tauri suka ce kowa ya tuba dan wuya ba lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamas sabru inda sadamatil ula, ai haƙurin gaske shine lokacin da musiba ta dake ka sai ka haƙura, to shine ka haƙura. Amma ka buga ka buga ka kasa samun mafita sai ka ce ka haƙura, ƙarya kai, uwar bari ka gani, sadaka buzu kai, baka da yadda ka iya ne, ƙarfinka aka bi. Wai buzu ne je ɗiban ruwa a rijiya da sulallansa a gaban aljihu, bai sani ba, sai da ya durƙusa sai sulalla suka tafi shar, yayi haka yayi haka, ya ga ba za su kamo bai ce sadaka sadaka. Ba sadaka buzu kai, baka da yadda za ka yi ne. Da haka mu gane yana daga cikin hikimomin Allah na jarraba mu da abubuwa munana dan halin kowa ya fito a gani. Shi Allah ya sani, amma adalcinsa ba zai maka hukunci da sanin da ya maka ba, zai maka hukunci da abin da ka aikata a zahiri. Yanzu dukkaninmu ba wanda Allah bai san zuciyarsa ba. Da akan wannan ne kawai sai Allah ya ce to wanda na san zuciyarsa da alheri ku tafi aljanna, wanda zuciyarsa da sharri ku tafi wuta. To in an yi haka wani bawa zai ce to ya Allah, kawai dan ka san zuciyata sai kai mu hukunci da haka, a bari mana in yi, ko ba haka ba? To shi yasa Allah sai ya bar kowa ya aikata a fili, sai ka aikata ka yi komai, to sannan sai Allah ya nuna maka aikinka ka yadda kai kai. To daman shi yana da ilimi kuma a kanka, daman ya san ba za ka yi saɓanin wannan ba, to sai kama ka da hukunci. Ina ba ta an gane. To da haka yake cewa duk waɗannan abubuwan Allah yana yin su ne don ya yi tankaɗe da rairaya, a gane nagari a gane bara gurbi, wal jaza'i alal a'mali salihah, kuma dan yayi wa mutane sakamako akan ayyuka nagari da suka yi a fili aka gani, wal jaza'i alal a'mali as-sayyi'a, kuma dan yayi wa mutane wanda suka yi munanan ayyuka sakayya bisa ga abin da suka aikata munana wanda aka gani, liyajziyal ladzina asa'u bima amilu wa yajziyal ladzina ahsanu bil husna. Daka lahul hikmatu fi dhalika subhanahu wa ta'ala, cikin dukkan hakan da yake gudanarwa yana da hikima. Lam yakhluq dhalika abathan, Ubangiji bai yi halitta babu manufa ba a duniya. Duk wani abu da kaga Allah ya halicce shi yana da manufa akan halittar kayansa, sai dai ka sani ko baka sani ba. To yadda ake yi, idan kaga wata halitta baka san hikimar halittar ba, baka gano ba, domin daman dan adam bai isa ya gane komai na Allah ba, sai dai abin da ya ga damar ka gane. Ƙaramin misali yadda zaka gane shine, yanzu ƙaninka wanda ka girma sai kai tunanin da shi ba zai iya ba, saboda ƙwaƙwalwarsa bata kai taka ba. Shi yasa Bahaushe yake da karin magana cewa abin da babba ya hango yaro ko ya hau tsani ba zai hango ba, saboda tunanin ba ɗaya ba ne. Duk da fa duk ƴan adam ne ku, amma wani yakan fi wani tunani. To ina kuma ubangijin ƴan adam, ka ce wai abin da Allah ya ce sai ka gano, baka isa ba, kwakwalwarka ba za ta kai ba.
Yanzu bari in gaya muku, buga mana ƙaramin misali. Calculator nan ta lissafi hawa hawa ce, ko ba haka ba? Yanzu akwai calculator da in ka doka mata wani lissafi sai dai ta turo ma zero far, ya fi ƙarfinta, abin ya wuce kwanyarta. To dole ne ɗan adam ya yarda cewa Allah ba sa'ansa ba ne, baka isa ka gano komai na Allah ba. Yaso da dama a yau Allah zai wani abu sai ka kasa ganewa, amma in ka kai gobe kuma sai abin ya fito maka ne fili, sai ka gane hikimar. Lokacin da iliminka ya ƙaru, ƙwaƙwalwarka ta sake buɗewa, ka balaga ta fuskar tunani da hankali. Wani abin kana yaro an yi ta yinsa a gabanka amma baka gane ba, amma da ka girma fa sai ka gane, saboda yanzu level ɗin ƙwaƙwalwarka ya kai. To yadda ake shine, idan baka gane wani abu na Allah ba, kai iya ƙoƙarin ka gane ka kasa, to sallama masa, ka yadda dai dole akwai hikima, ka yadda Allah baya abu da molanka. Inna rabbaka hakimun alim, yana da hikima, yana da ilimi. To amma ganin damar Allah ne wani lokaci in yayi wata halitta sai ya gaya mana hikima. Yanzu da Allah ya halicci jaki da doki da alfadari, sai ya ɗan yi mana tsokaci akan halittarsu, hikimar da yasa ya mana su. Wal khayla wal bigala wal hamira, sai ce litarkabuha wa zina. Jakuna, dokuna, alfadarai mun yi muku dan ku hau ku kwalliya. Ma'ana wani daga mafi abin da ya fito fili na halitta waɗannan dan a amfana da su, musamman amfanin hawa, ɗora kaya, kwalliya. Mutanen da da su ake kwalliya. Yanzu za ka sha babbar rigarka, ka shiga motarka mai tsada, ko ka hau babur ɗinka mai tsada. Mutanen da idan mutum ya yi kwalliya ya sha alkyabba sai ya hau jakinsa, kamar kai ne a yau ka hau motarka, sai ya hau alfadarinsa, kamar kai ne a yau ka hau tsuntsun soyayyarka. To Allah sai ya mana tsokaci, ya gaya mana kaɗan daga cikin hikimomin. Ba wai yana nufin iyakarsu kenan ba, amma wannan shine abu da ya fito fili wanda 'yan adam suke amfanuwa da shi ta wannan ɓangaren. To amma akwai abin da Allah zai halitta ya bar kayansa haka, sai ka ce to ma ya akai Allah ya wannan? A'a, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Shi Allah ba a yi masa irin wannan tambayar, rashin kunya ce. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Ba a cewa Allah dan me, a'a. An gane ko? Yawwa, to da haka Allah subhanahu wataala duk abin da yana da hikima, kuma bai yi wata halitta ba bisa hikima ba. Gaba ta tara wanda akan ta za mu tsaya, gajeruwar gaba ce. Qauluhu la tablughuhu al-awhamu wa la tudrikuhu al-afhamu. Allah kwakwale ba sa riskarsa, fahimta ba ta gano shi. Ka ce wai kawai da kwakwalwarka zaka gano ya Allah yake, baka isa ba. Kwakwalwa ba ta iya gano Allah, kuma fahimta ba ta iya fahimto yadda Allah yake, ba a isa ba. Shi yasa dole in kana son ka san Allah sai ka yi me? Sai ka tafi ka yi karatu, sai ka karanta Qur'ani, sai ka karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A Qur'ani shi Allah ne zai gaya maka kansa da kansa. A sunna manzansa ne wanda ya fi kowa saninsa a cikin bayinsa zai gaya maka waye shi. Domin annabi dan Allah ya sanar da shi, shi ya ɗauke shi ya kai shi wajensa. To ƙarshen sani kenan da ɗan adam zai wa Allah shine sanin da manzon Allah ya wa Allah. Allah ya kai shi har saman al'arshi, wanda wajen da ba wata halitta da ta taɓa zuwa, babu. Ko Jibrilu shugaban mala'iku da ya je Sidratul Muntaha ya ce a nan muke tsayawa, ba ma wuce nan. Kai akwai mala'ikan ma da bai isa ya zo nan ba. Dan kar ka ji an ce mala'iku ka ɗauka kawai suna da cikakken iko na ko ina su je a lokacin da suke so, ba haka ba ne ba. Akwai mala'ikan da a sama ta ɗaya Allah ya aje shi, bai isa ya je sama ta biyu ba. In ko ya ce zai ƙetara to lalacewa zai yi, sai ya ƙone. Kamar kai ne yanzu ka ce za ka tafi duniyar wata ko duniyar kaza ko duniyar kaza, a matsayinka na ɗan adam haka baka isa ka je ba. In ka je wajen sai ka gamu da wata musiba. Shi yasa za ku ga waɗanda za su je ɗin wanda Allah Maɗaukakin sarki dan ya nuna mana ikonsa ya ba su damar su je ta hanyar wasu na'urori. Za ka ga in za su tafi ba irin yadda kake a nan suke yi ba, sai sun canja halitta, sun yi wasu shige-shige, sun ɗaura wasu na'urori, saboda a can ba za su iya rayuwa irin yadda suke rayuwa a nan ba. Abinda wannan yake nuna maka nan wajen ba wajen zuwan ɗan adam ba ne, ya fi ƙarfinsa. Sai dai in Allah ya so ya nuna mana wata aya, to sai ya ba mu wata dama don wasu su je su gano su zo su ba mu labari. Yanzu waɗanda suke zuwa duniyar wata suna faɗa, idan ka je ita a can duniyar babu iska kwata-kwata, to ɗan adam ko ba zai iya rayuwa inda ba mai ba iska. Shi yasa sai sun ɗaura oxygen, jakar iskan numfashi da za su shaƙa a can. Suka ce idan ka je can in ka saki biro haka ba zai faɗi ba, tsayawa zai cak, saboda ita duniyar haka Allah ya tsayar da ita cak, babu iska, da haka komai a inda yake haka yake.
Ba wani abu da yake gaba ko ya baya ko ya sama ko ya ƙasa. Duk abin da ka aje shi a inda ka sake shi a haka zai tsaya, kuma sai dai ka riƙe shi. To haka mala'iku suke. Wani mala'ikan a sama ta biyu bai isa ya je sama ta uku ba, wani a sama ta uku bai isa ya je sama ta huɗu ba. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, haka suka ce, babu wani daga cikin mu face yana da gate da iyakar da Allah ya ajiye shi. To manzo Allah shi ya je ya keta duk waɗannan wajajen, ya je Sidratul Muntaha, wanda ita Sidratul Muntaha shine wata boda ce da duk wata halittar da take ƙasa in tai sama ba ta wuce wajen, ƙololuwarta ta tsaya a wajen. Daga nan ba wanda ya san me ke sama sai Allah, ba wanda ya san sama da nan sai Allah. To shine mala'ika Jibril ya raka manzon Allah har iya wannan wajen. To da ya je sai ya ce mu a nan muke tsayawa, ba ma wucewa, a nan Allah ya tsayar da mu, kuma iya nan aka ce in rako ka, daga nan sai dai in nuna maka hanya ka yi gaba. To kaga wannan yake nuna maka matsayin da manzo Allah ya taka yafi na kowa, ba wanda ya je inda ya je, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To Allah ya yi haka ne dan ya bashi sample na ya je ya san Ubangiji sama da sanin kowa, in ya so shi ya dawo ya sanar da sauran mutane, sallallahu alaihi wasallama. To da haka ba wata hanya da ɗan adam zai san Allah sai hanyar wahayi, ko dai na Ƙur'ani ko na sunna. Amma kawai ka zauna ka ce da ƙwaƙwalwarka za ka gano ya Allah yake, Allah ya fi ƙarfin wannan. Ƙwaƙwalwa ba ta isa ta gano Allah ba, tunani bai isa ya gano Allah ba. Ina fata an gane. Domin malamai suka ce tunanin ɗan adam yana sanin abu ne ta ɗayan hanya uku: ko abin da ya taɓa gani, an gane ko? To wannan zai iya suranta shi. Ko abin da ya taɓa ji, to wannan ma zai iya kwatanta shi. Ko abin da ya taɓa taɓawa. Yanzu ko da rufe idonka aka yi sai aka kawo maka wani abu ka taɓa, ka ji shi baka gan shi ba, to amma za ka iya ba da ɗan wani labari game da shi saboda ka yi me? Ka taɓa. Ƙila za ka ce mai kaushi ne ko mai ƙurzuni ƙurzuni ko mai laushi saboda ka taɓa. To haka nan inda za ka ga abu ko da baka ji wani sauti tare da shi ba, za ka iya ba da labari, domin saƙon ganin ya shiga ƙwaƙwalwarka, ƙwaƙwalwarka za ta iya suranta maka ga launinsa, dogo ne, gajere ne, fari ne, baƙi ne, kaza ne, saboda idonka ya gani. To haka ne in ka sansana za ka iya ba da labari akan sansanansa, ƙanshi yake da shi, wari yake da shi, me yake da shi, haka in ka ɗanɗana. To shi Allah duk waɗannan hanyoyin babu wata hanya da za ka iya kaiwa gare shi ta ita. Baka taɓa shi ba ballantana ka ba da labarinsa, baka gan shi ba ballantana ka ba da labarinsa, baka sansane shi ba ballantana ka ba da labarinsa, baka lashe shi ba ballantana ka ba da labarinsa, baka ji shi da kunna ba ballantana ka ba da labarinsa. To ashe kenan ba ta hanyar da zaka iya ba da labarin Allah sai in shi ya gaya maka kansa. Wannan yana daga cikin aƙidun Ahlus sunna wal jama'a. Ba a sanin Allah da ƙwaƙwalwa, ba a sanin Allah da tunani. Akwai waɗanda su suna ganin ƙwaƙwalwarsu ta isa su gano wa kansu abu. To wannan ƙarya ne, ba za su taɓa fahimtar daidai ba da haka. Ina fata an gane. To sannan ita ƙwaƙwalwa aji aji ce, wani zai iya gano wani abu, wani bai gano shi ba, saboda ƙwaƙwalwa wani ta fi ta wani. To inda ƙwaƙwalwa za a gane, to da ƙwaƙwalwa za a yi aiki? Kaga babu. So da mu fahimci wannan, ba ta hanyar da za a san Allah ta ƙwaƙwalwa ko ta fahimta. Amma ƙwaƙwalwa tana taimakawa wajen a san Allah, amma ita dai bata isa ta sanar da kai Allah ba. Yanzu idan nassi ya ce maka kaza shine sifar Allah, to ƙwaƙwalwarka za ta taimaka maka wajen ka fahimci yadda abin yake, gwargwadon yadda aka fahimtar da kai. Dan kada wani ya ɗauka kuma da ake cewa ƙwaƙwalwa ba za ta yi ba, fahimta ba za ta yi ba, kamar ana cewa kar a yi aiki da ƙwaƙwalwa ne. A'a, za a yi aiki da ƙwaƙwalwa amma a iya gejinta, a iya huruminta. Amma ilimi, nassi na shari'a shi yake gaba da me? Hankali da ƙwaƙwalwa. Wannan shine mazhabar Ahlus sunna wal jama'a, shine abin da musulunci ya tabbatar, gabatar da nassi akan hankali, ba gabatar da hankali akan me? Nassi ba. Wanda abin da yan kalakato suke yi yanzu kenan, da su da gyauransu, wai duk abin da kwakwalwarka bata yarda da shi ba ka karyata. To in wannan ne ba za ka yarda da Allah ba, saboda baka isa da kwakwalwarka ka gano Allah ba. Bal ma ita ƙwaƙwalwa musanta da yawan abubuwan da ake faɗa ne game da Allah. Da yawan abubuwan da ake faɗa game da Allah, in dai da ƙwaƙwalwa za ka yadda, to ƙwaƙwalwa ba za ta yadda ba. Me ya ɗauki kafirai zuwa ga kafirci? Rashin imani, cewa su sai sun fahimta da hankali, sai suka ga ba zai yiwu ba. Yanzu tashin alkiyama, kafirai suka ce ba zai yiwu ba.
A iza mitna wa kunna iza turaban wa izaman a inna lamab'usuna khalqan jadida. Su a tunaninsu in mutum ya mutu ya rube a cikin ƙasa ya zama ƙasa, ba zai iya dawo ba. Suka ce zalika raja'un ba'id, annan koman ba zai yi ba, saboda da hankali suka kwatanta. Hankali kuma abin da zai nuna maka kenan, ya zai abu ya rube, ya lalace, ya bi ƙasa, iska ta kwashe shi, kuma a ce a dawo da shi. To amma ikon Allah ya fi gaban wannan, zai dawo da shi. An gane ko? To haka nan maganar azabar kabari da ni'imar kabari. Masu aiki da ƙwaƙwalwa suka ce ba zai yi a ce a kabari akwai azaba ko a kabari akwai ni'ima ba, babu. Suka ce ku je ku tona kabarin mutumin da duk duniya ta yi masa shaida mutumin kirki ne, a gani za a ga ni'imar, za a ji sanyin esin aljanna. A je kuma a tona kabarin mutumin da duk duniya ta yadda kafiri ne, za a ji zafin wutar. Suka ce to tunda ba za a ji ba, babu. Su a hankalinsu babu. To amma a nassi akwai, ko da a hankali babu, saboda shi nassi wan hankali ne, yana hango abin da hankali baya iya hango shi. Duk hangen tunanin ɗan adam bai isa ya hango maka shekara gobe ma, bai isa ya hango ba. Yanzu ba wani wanda ya isa a duk duniya, a duk duniya ya ce maka gobe, ba yau muna Litinin ba, gobe Talata in Allah ya kai mu, ya lissafa maka ya ce gobe Talata da ƙarfe kaza da minti kaza abu kaza zai faru, da ƙarfe kaza da minti kaza abu kaza zai faru. Ba wanda ya isa haka. Hankali 24 hours kaɗai baya iya ganowa, sai dai maka kintace, ana tsammanin kaza zai iya faruwa, amma bidikka ya ce tabbas kaza zai faru, wallahi bai isa ba, ba hankalin da ya isa. Amma nassi ne zai gaya maka abin da zai faru shekara miliyan nan gaba. Yanzu tashin alkiyama da za ta faru, Qur'ani ya faɗi yadda za ta faru da duk abin da za a yi a ciki, amma kuma kila nan da shekara 1000 kafin a yi, amma nassi ya gaya maka. Amma hankalin ɗan adam bai isa ya gano maka gobe dot da ƙarfe kaza kaza zai faru ba, bai isa ba. Sai dai kawai yayi kyantace, ana sa rai ta yi ya faru, ta yi ba zai faru ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, ba ran da ta san me za ta yi gobe, babu. To kaga wannan yake nuna maka hankali kanin nassi ne, nassi wan hankali ne, tazarar su ma ba ta kusa ba. To da ka hankali ba zai iya gano me zai faru a kabari ba, amma nassi zai gaya maka. Hankali ba zai iya gano maka me zai faru nan da shekara 1000 ba, amma nassi zai gaya maka. Yanzu abubuwan da annabi ya faɗa suke faruwa a yau, sama da shekara 1000 ya faɗe su za su faru, kuma ga suna faruwa. Da hankali ya faɗa ko da nassi? Da nassi. Allah ya ce masa za a yi kaza, ya faɗa, kuma ga abin yana faruwa. Ina fata an gane. To da wannan za mu gane lallai nassi shine gaban hankali. Duk lokacin da shari'a ta ce kaza, ka aje hankalinka, ma'ana ka fara yadda da abin da shari'a ta faɗa, sannan sai ka zo ka nemi bayani da sharhi, sai a wayan maka da kai. Amma ka ce ban yadda ba saboda hankali na bai ɗauka ba, saboda ban gane ba, saboda ni a hankali na ba zai yiwu ba, to ka shiga halaka. Inda wannan zaka bi Allah ma sai ka ce babu. Domin akwai waɗanda su hujjarsu ta cewa ba Allah saboda hankali ba zai yadda da cewa akwai abin da ido bai gan shi ba, kunne bai ji shi ba, hannu bai taɓa shi ba, hanci bai sansane shi ba, baki bai lashe shi ba. Haka da wannan suka ce babu Allah. To da haka dai wannan shine abin da Imam Tahawi yake tabbatar mana nan, yake kuma wayan mana da kai. La tablughuhul awhamu, zato baya kaiwa ga Allah, wala tudrikuhul afhamu, fahimta bata gano ya Allah yake. Sai ce fallahu subhanahu wa ta'ala, shi Allah mai girma da buwaya, la yuhatu bihi, ba a kewaye shi da sani. Fallahu a'zamu min kulli shay'in, domin Allah ya fi komai girma subhanahu wa ta'ala, mai girma da buwaya. Idan aka ce girma, girma iri biyu ne, akwai girma na zati, akwai girma na isa. To duka biyun Allah ya fi kowa, girma na zati da girma na me isa. An gane ko? Yanzu zaka ga wani tsamurarre a ce amma babba ne fa, babban mutum ne. Ana nufin babba a jiki, babba a me isa. To amma kuma wani zaka gan shi rushe shi a ce ai babba ne, har babba ma ake ce masa babba ko? To ana nufin girman jiki. To shi Allah girman zati da girman iko di ya fi kowa, uluwus sifa da uluwus zati, uluwul qahri da uluwus sifa. An gane ko? A uluwus zati ma'ana Allah ya fi kowa girma na zati, ya fi kowa girma na isa subhanahu wata'ala.
Shi yasa Ubangiji ya ce ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Ubangiji shi ya san duk abin da ke gaban bayi da abin da ke bayan su. Ya san ka ciki da bai, ya san ka gabanka da bayanka. Amma wala yuhituna bihi ilman, su ka bayi ba su isa su san Allah ciki da bai ba. Allah ya fi ƙarfin a san shi ciki da bai. An gane ko? Da kai kana sanin Allah ne gwargwadon abin da ya so ka sani tattare da shi. Amma abin da bai so ka sani ba, ba za ka sani ba. Sannan baka isa ka ce ka san shi ciki da bai ba. Ba a yi wa Allah wannan subhanahu wa ta'ala. Kamar bambanci ne tsakanin idrak da kuma annazaru. Za a ga Allah amma ba a ƙare masa gani. Shi yasa kalmar idrak tana nufin gamewa da gani, ƙare masa kallo. Ba Bahaushe yana cewa na kalle shi na ƙare masa kallo ba, to Allah ba a yi masa wannan. Kuma duk abu mai kwarjini ma ya fi ƙarfin a yi masa wannan. Ƙaramin misali da malamai suke bugawa don a gane, kamar rana. Rana ta fi ƙarfin ka ƙare mata kallo, ka ce ka zira wa rana ido kai mata kallon ƙurulla, ta fi ƙarfin wannan. To Allah ya sa maka ƙaramar halitta daga cikin halittunsa, ya sa mata kwarjini ta gagara kai mata irin wannan kallon na raini, ballantana shi subhanahu wata'ala. An gane ko? To da haka Allah ana ganin sa amma ba a ƙare masa kallo, ana sanin sa amma ba a kewaye shi da sani. Ka ce ka san Allah ciki da bai, wannan ƙarya ne. An gane ko? Domin ya kore yiwuwa haka ga zatinsa, wala yuhituna bihi ilman. Fallahu subhanahu, Shek Fauzan ya ce shi Allah mai girma da buwaya yu'lamu, ana saninsa, walakin la yuhatu bihi, amma ba a kewaye shi da sani subhanahu. Fallahu a'zamu min kulli shay'in, da haka Allah ya fi komai girma, girman zati da girman isa. Fala yatakayyaluhu al-fikru, ƙwaƙwalwa bata isa ta suranta yadda Allah yake ba. Wala yajuzu li insanin ay yaqula fillahi illa ma qalahu subhanahu an nafsihi. Baya halatta ga wani ya faɗi wata magana game da Allah sai in Allah ne ya faɗa. Idan Allah bai ce yana da kaza ba, ba a cewa yana da shi. In bai ce ba shi da shi ba, ba a cewa ba shi da shi. Ma'ana sifofin Allah da ayyukansa ba kai kake shata ka faɗa masa ba, sai abin da ya faɗa. Idan ya ce yana yi to yana yi, yana da shi yana da shi, baya yi baya yi, ba shi da shi ba yi da shi, da nassi. An gane ko? Allah ya ce yana da hannu, yana da hannu, shi ya gaya wa kansa, ya fi kowa sanin kansa. Kai dai kawai ka'idar shine ka yadda duk abin da ya ce yana da shi ba irin na kowa ba ne, domin ya ba mu basic ka'ida, laisa ka mislihi shay. Amma duk abin da ya ce yana da shi yana da shi, kar kai masa tawili. Qul a antum a'lamu amillah, ku kuka fi Allah sani ko shi ya fi ku? Allah ya fi ka sani. Da haka in ya faɗa haka ne. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah yana da ilimi, ku ba ku da ilimi, domin wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Aw qalahu anhu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ba a gaya wa Allah abu sai abin da annabi ya faɗa masa. Idan annabi ya ce Allah yana da kaza, magana ta ƙare, dole ka sallama, domin sanin annabi ga Allah ya fi sanin kowa. Idan annabi ya ce Allah bai da kaza, to bai da shi, ba wani kuma wanda ya isa ya faɗa. To mu riƙe wannan ƙa'idar, za mu zauna lafiya. Da wannan ake ba wa Allah haƙƙinsa kuma ake sanin Allah. Waɗannan ƙa'idojin wanda musulunci ya gindaya na aƙida, kar ka yadda ka shiga babin falsafa, zaurancen magana, irin abin da zaka ga sufaye suna yi wanda ƙwaƙwalwa ma ba ta ganewa, shi kansa mai faɗan ma bai gane ba. Ta wani malami ne yana karantarwa a sakandare. To ka sa a ƙa'ida idan aji ba kowa, principal in ya fito ya kewaye ya kewaye, duk malamin da ya gani zai rarumo ya ce je ka riƙe min can ajin. To a haya Islamic ce. Shikenan principal ya fito ya kewaya ya kewaya, sai ya ga wani aji ba kowa, kuma ajin nahawu ne da su, Arabic grammar. To sai tafi staff room, sai ya samu wani malamin tajwidi, sai ya ce akar maka zo ka je ka riƙe min ajin can, nahawu ne da su. Ya ce ranka ya daɗe, wallahi ban iya shi ba. Ya ce ba komai, je ka gwada. Shikenan malami ya zo ya ce me da ku? Suka ce maf'ulin li ajalihi. Shikenan malam ya rubuta maf'ulin li ajalihi a allo. Ya zo ya kwatancensa ya kwatancensa, can wani ɗalibi ɗan ƙwarilla can ya ɗaga hannu ya ce akar makallahu ban gane ba. Ya ce wallahi ni ma ban gane ba, ni ma can aka in zo in gwada. To kaga ya za a fahimtar da mutane abin da kai ma baka fahimta ba. To wannan shine tauhidin sufaye. Kaga ai ta nunkun nunkur, ai can laula kaza la kana kaza, laula kaza, duk a cika ka da laula. Shi bai gane ba ya daɗa batar da kai.
To amma in za a bi abin da annabi ya koyar da sahabbai, tauhidi da nassun Qur'ani da nassun sunna, mutum komun daƙiƙancinsa, ko dutse ne kai, sai ka fahimta, saboda abu ne mai sauƙi. E ne ko a'a ne? E, ga nassin da ya ce e, a'a, ga nassin da ya ce a'a. Amma a koma ai in an ce yana da kaza, to kenan ya zama yana da kaza, to da ya zama yana da kaza, ai da ya zama haba da Allah. Wannan ko baubawa ya yi irin wannan kwatancen, ya za a ka fahimci Allah? Yo, ba Allah ba, ko turmin gidanka ba za ka gane shi da wannan kwatancen ba. To da an ce ba akwai wani salon zance ba? Muna yara ina jin akwai wani littafi, Baba da Inna, ana karantarwa, a ciki akwai salon magana ko wanda ake cewa menene, in hau gada ni sarki ne, da kai sarki ne, da ba a kaɗa maka tambari ba, a kaɗa min tambari, ni kasuwa ce, da kai kasuwa ce, da to da irin wannan kwatance za ka san Allah. Da kai kaza ne, to da ba kaza ba, to da kai kaza. Haka fa da wannan ake cewa za a karantar da tauhidi a littattafan falsafa, wanda asali an samo waɗannan falsafofin ne daga mutanen da su ba su yarda ma da Allah ba. Su wannan hanyar suka bi suka kore wa Allah sifofi. Idan ka ce Allah yana da kaza, to kenan yana da kaza, to in yana da kaza, to kenan ai kaza kenan. To da haka a ƙarshe saƙon shine ka ce bayi da kaza, to za a tafi a ƙarshe ka ce kai ma babu shi kenan. Wal iyazu billah. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Za mu tsaya a wannan gaba ta 9. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, sai mu tashi gaba ta 10, qauluhu wala yushbihul anama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.